Bahaushe ya ce dole gyaɗa ta yi maiƙo idan ta ƙi ta sha matsa. A yayin da manyan jagororin hamayyar Najeriya suka gamsu da dunkulewa waje guda domin ƙalubalantar APC a babban zaɓe da ke tafi. Kafatanin sanatocin jam'iyyar PDP na jihar Osun sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
To shi Allah ya ba wa shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaba na APC iya yanda zai ja jama'a da kuma tarairaya da kuma haƙurin cimma nasara, yasa ake ta samun wannan tagomashi ɗin da shauransu.
Ba don talaka suke yi ba, suna yi ne don ƙashin kansu, saboda League of Northern Democrat ita kaɗai ce hanya da talakan Najeriya zai riƙe don ya sama ma kansa mafita.
Duk wani ɗan arewa da ka gan shi yana tallan wannan gwamnatin ta Ahmad Bola Ahmed Tinubu, ɗan maula ne, ba ta al'ummar sa yake wallahi, ta ƙashin kansa yake da ƙashin miyan gidansa.
Kan gwanci mai rangwangon, na gaya maka, zakin dawa na salama, ina so in tabbatar ma a siyasar Kano da ƙasa, ko kana so ko baka so, sai kai da shi.
Ministan ayyuka na gwamnatin tarayya Sanata David Umahi ya ce Peter Obi ba shi da zaɓi da ya wuce haɗa kai da gwamnonin kudu maso gabashin ƙasar nan domin amincewa da shugaba Tinubu a zangon mulki na biyu.
Ba za ta yi kullum talaka yana zaɓen abin da yake so, ana kawo wanda bai zaɓa ba a ce shi ne zai kuma dole, saboda siyasa ta zama iyayen gida.
Wani rahoton cibiyar bin diddigin kasafin kuɗi a Najeriya Budget ya bankaɗo yadda 'yan majalisar dokoki ta ƙasa suka yi cushen ayyuka sama da 11,000 marasa amfani a kunshin kasafin bana da kuɗinsu ya tasamma sama da naira miliyan dubu sau 6,000.
Me yasa fadar shugaban ƙasa da ta ga an cusa waɗannan ayyukan babu niyyar a yi su, za a ɗeba kuɗin, me yasa ba su mayar wa majalisa sun ce su je su gyara ba?
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Har yanzu zancen bai ƙare ba ta fuskar yadda sauyin sheƙa ke ci gaba da yin ƙamshin turare ɗan goma a tsakanin ƙusoshin siyasa masu mulki a Najeriya, wadda ko a baya-bayan nan rahotanni sun tabbatar da cewa kafatanin sanatocin jam'iyyar PDP da suka fito daga jihar Osun sun sauya sheƙa zuwa APC mai mulki. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da sanatocin uku suka fitar ƙarƙashin inuwar kokas na sanatocin PDP da ke wannan jiha ta Osun kenan, mai ɗauke da sa hannun Sanata Kamaruddin Lere Oyewumi da ke wakiltar yammacin jihar Osun da Sanata Olubiyi Fadeyi Ajagunla da ke wakiltar Osun ta tsakiya, sai Sanata Francis Adeniba Fadahunsi da ke wakiltar gabashin jihar Osun. Wakilan majalisar dattijan sun ce a 2027 ba su da wani ɗan takara wadda za su mara wa baya da ya wuce shugaba Bola Ahmed Tinubu. Matakin sanatocin dai ya biyo bayan ganawa tsakaninsu da masu ruwa da tsaki da aka yi a Talatar da ta gabata, wanda a wannan zama ne suka amince da ɗaukar wannan matsaya ta mara wa Tinubun baya domin samun zangon mulki na biyu a fadar Aso Rock. Sanatocin Hallau sun ce yana daga cikin abin da ya ja hankalinsu suka ga dacewar shiga jam'iyyar APC tare da mara wa Tinubu baya irin manufofin tattalin arzikin gwamnatin sa masu numfasawa da suka samar da raguwar farashin kayayyakin abinci, sannan kuma suka haifar da ingantuwar tsaro a faɗin ƙasa, wanda wannan yana daga cikin muhimman bukatun jama'ar da suke wakilta. A don haka ba su ga dalilin da zai hana su mara wa ƙudurorin Jagaban baya ba. Sai dai kuma wannan mataki na sanatocin Osun ɗin yana zuwa ne a gabar da aka rawaito cewa tuni musayar bayanai da cimma matsaya sun gama kankama a tsakanin manyan 'yan hamayyar ƙasar nan dangane da batun dunkulewa waje guda domin tunkarar babban zaɓen 2027 cike da yaƙini ko muradin kifar da gwamnatin APC. Jagororin hamayyar da suka hada da Atiku Abubakar Wazirin Adamawa na PDP da Peter Obi na Labour Party da kuma Nasiru Ahmad El Rufa'i na jam'iyyar SDP, an ce nan kusa za su sanarwa da duniya sabuwar alƙiblar siyasa wacce ake raɗe raɗin cewa jam'iyyar SDP ce suka amince a matsayin dandamali da za su yi amfani da shi wajen kawo ƙarshen mulkin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Majiya mai tushe da ke da kusanci da waɗannan jigajigai ta tabbatar da cewa tattaunawar ta haifar da ɗinke duk wata ɓaraka da ta hana ruwa gudu a shekarun baya, wato zaɓen da ya gabata kenan, wanda kuma a yanzu lokaci kawai ake jira jama'ar ƙasa za su ji labarin sabuwar guguwar da za ta ɓullo mai kaɗawar iskar 'yanci da kuma fatan ceto mutanen Najeriya daga ƙangin bauta. Hatta wasu kalamai da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi a Katsina a yau Laraba ya tabbatar da cewa a Talata sun yi wani zama na musamman domin tabbatar da ganin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya koma Legas.
Because yesterday at 8 p.m. there was a very important meeting of the coalition we are putting together.
El Rufa'i ya ce ko a jiya mun yi ganawa ta musamman domin mu tabbatar da cimma ƙudurinmu na mayar da shugaba Tinubu zuwa mahaifarsa Legas, kuma na ga dacewar na halarci wannan zama da muka yi shi ƙarfe 8 na dare, wanda dalilin hakan ne ban samu ƙarasowa wannan waje akan lokaci ba.
I had to attend that meeting at 8 p.m.
Excellency Nasiru Ahmad El Rufa'i kenan a jihar Katsina. Ko da a baya-bayan nan, idan ba a manta ba, wasu sanatocin jam'iyyar PDP sun fitar da sanarwa, su ma suna masu nuna goyon bayan su ga wannan yunkuri na haɗaka, tare da cikakken imanin cewa ita ce kaɗai hanyar da za ta kawo ƙarshen mulkin APC. A don haka ne ma suka yi kira ga jam'iyyarsu ta PDP da ta shige gaba-gaba wajen jagorantar wannan yunkuri, saboda yadda ta bayyana a zahiri cewa yunkuri ne mai alfanu ga mutanen Najeriya. Shin ko talakawa sun gamsu da wannan yunkuri? Da yawa daga cikin 'yan Najeriya dai sun tsorata da duk wani motsi da zai haɗa manyan 'yan siyasa waje guda, saboda tunanin cewa za a yi gabas da kare ne ba dan ibada ba, sai dan a cefanar da shi. Ko da a wata tattaunawa da muka yi da Dr. Abdullahi Dahir Kabo Wamban Kabo, ya ce har yanzu ba za su gaji da gaya wa talakawa gaskiya ba cewar tafiyar League of Northern Democrats da Sanata Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta ita ce kaɗai mafita da za ta tsamo musu kitse daga cikin wuta.
Maganar guda ɗaya ce kuma ba za ta taɓa canzawa ba. Manufa ce ta ƙashin kansu, manufa ce wacce ta yi daidai da son ransu, ta yi daidai da ra'ayinsu, don haka suke bautawa wannan ra'ayin nasu na canje-canjen jam'iyya daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. Babu wani abu wanda ya kama da sauyin sheƙa ko kuma coalition don a ga an cimma wata nasara ko wani haɗin kai. Duk waɗannan abubuwa ne da wani abu ne wanda ya daidai da ra'ayinsu. Ba don talaka suke yi ba, suna yi ne don ƙashin kansu, saboda mafita ƙwaya ɗaya ce a wannan ƙasar tamu. League of Northern Democrat ita kaɗai ce hanya da talakan Najeriya zai riƙe don ya sama ma kansa mafita. Kuma idan talakan Najeriya ya yi wasa ya ƙi farga da wannan kiran da muke musu na cewar su tsaya su duba mutanen kirki a cikin kowace irin jam'iyya suke, su tura su su wakilce su a mabambantan madafin iko. Idan ba haka muka yi ba a wannan ƙasar, ba za mu taɓa cimma burin da muke yi na mafarkin cewar Najeriya ta zama wata ƙasa da za mu yi alfahari da ita a gobe ba. Abin ma tambayar a nan shine, menene ya haɗa zaɓar mutanen kirki da wani alakanta kansu da wata jam'iyya? A duk jam'iyyar da mutum yake, in dai mutumin kirki ne, yana nan sunan shi mutumin kirki. Babu wani abu na jam'iyyar PDP, APC ko wani NNPP ko kuma kowace irin jam'iyya ce a ƙasar nan. Saboda haka babu wani abu da ya haɗa zaɓar mutanen kirki da wata jam'iyya. Mu wannan shine abin da muke kira a kai. Sannan duk wani dangantaka na wani Atiku da Peter Obi ko kuma wani coalition da su El Rufai suke ƙoƙarin su ga sun tabbatar, duk wannan wani abu ne wanda su kaɗai ne zai taimaka, kuma ba dan wani suke yi ba, dan kansu suke yi. Shi kanshi Atiku Abubakar din ya kasa janyo Shekarau. Ka duba ka gani, duk da kasancewar shi jam'iyyarsu ɗaya da Shekarau da shi Atiku, amma yaƙi ya kasa mai da hankali ya ga cewar ya ɗauko shi domin ya danƙa masa wasu abubuwan da yadda za su yi tafiya tare. Menene dalili? Saboda ba dan talakawa suke yi ba, kawai duk abin da ya daidai da ra'ayinsu da bukatunsu suna mai da hankali a kan shi. Saboda haka mu har kullum a League of Northern Democrat kiran da muke shine dole ne talaka ya tsaya ya zaɓi duk mutanen da yake ganin sun cancanta da dacewarsu domin su danƙa musu amana a hannu. Amma yin wani abu na jam'iyya ko kuma ɗauko wasu mutane na mara wata tafiya ƙwaya ɗaya baya ba zai taɓa kai Najeriya ga mafarkin da muke da shi akan ƙasar ba.
Dakta Abdullahi Dahir Kabo Wamban Kabo kenan, guda cikin masu tsinkaye game da al'amuran mulki da siyasar Najeriya.
Tabbaci kan wannan lafazi na dakta, hatta su kansu jagororin jam'iyyar PDP a Kano irin su Ja'far Sani Bello suna masu ra'ayin cewa duk wani ɗan arewa da aka ganshi cikin jam'iyyar APC a yanzu, to babu abin da ya kai shi sai son zuciya da kwaɗayi da kuma rashin kishin yankinsa, yankin da aka mayar mafi koma baya.
A tarihin Najeriya ba a yi gwamnatin da ta fito aka kafa ta da goyon bayan wannan yankin na arewa, wanda kuma shugaban gwamnatin ba ɗan arewa ba ne, ya fito da ƙiyayyarsa muraran ga al'ummar wannan yankin irin wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Wariya ta ko'ina, bambanci ta ko'ina, ƙiyayya, ƙin jini ta ko'ina. Duk wani ɗan arewa da ka gan shi yana tallan wannan gwamnatin ta Ahmad Bola Ahmed Tinubu ɗan maula ne, maroƙi ne.
To.
Ba ta al'ummarsa yake wallahi, ta ƙashin kansa yake da ƙashin miyan gidansa.
Amma 'yan maula ka fasara su da wannan kalma, Jafar, ana ganin yadda gamsuwa da salon mulkin da gwamnatin ne ya sanya ma har gwamnonin jam'iyyar ku suke tafacewa suke komawa cikin jam'iyyar, kuma amma ka zo ka faɗi wannan, ko dai ciwon ana ta guduwa ana barin ku ne yasa kake jifan su da wannan kalma?
To ai me ɗan maula? Ɗan maula shine wanda zai iya yin duk abin da ake so don jin daɗin wanda zai ɗauka ya bashi. Shine ai ɗan maula ai. Duk abin da wanda zai ɗauka ya bashi yake so zai iya yi dan shi wanda zai ɗauka ya bashin ya ji daɗi ya ɗauka ya bashi.
Su ma gwamnonin jam'iyyar ka da suka tafi da waɗanda ake sa ran za su tafi nan gaba, duk fassarar da kai musu kenan.
Dukkansu 'yan maula ne. Duk wani ɗan arewacin arewa, ɗan arewacin Najeriya da zai shiga wannan yama-yaman ta jam'iyyar APC ɗan maula ne wallahi, kowaye shi, duk girmansa. Idan gaba ɗaya Najeriya ta cika da dukiyarsa ba ta yi mai amfani ba, domin yana tsoron talauci ko yana tsoron ɗauri.
Alhaji Ja'far Sani Bello kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP Kano. Da yake duk dai mafita mahankalta suke nema kan makomar ƙasar nan, shi ma dattijan nan Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa ya leƙo ɗauke da tsokaci akan matsayin hukumar zaɓe INEC da yadda za a inganta zaɓen ƙananan hukumomi.
Kira da jan hankali da kuma farin ciki yadda mai girma shugaban hukumar zaɓe yake so ya bar legacy, ma'ana ya bar tarihi, ya ɗau matakan gyare-gyare da sauransu. To wannan gyare-gyare da zai yi, to ina ba shawara ya fara shiga cikin al'umma tun kafin ya miƙa ga majalisar tarayya, ya ji ra'ayin jama'a, me yake damun su harkar zaɓe, me ake daidai, me ake bisa kuskure, ko me ake rashin ba da shawara. Idan ya tattara, to shikenan sai ya miƙa, saboda kada a yi doka a babbaya da ƙura. Idan ka lura za ga cewa shi zaɓen nan yanzu mai zaɓe bai da haƙƙi. In ya zaɓe aka ƙwace ba inda zai, in ya zaɓe aka ci aka ƙwace wanda suka zaɓa ba su da hukunci, sai dai abu wanda aka kaya din ya je ta bin shari'a, daga ƙarshe ma abin ya zama shiru. To abin da nake so wajen matakan tsaro da za a ɗauka wajen zaɓe, lalle lalle hukumar zaɓe ta yadda cewa zaɓen ƙananan hukumi ya komo hannun National INEC, kuma sannan zaɓe na jihohi da na ƙasa da za a yi, a tabbatar da an ware wajen masu shekaru 45 zuwa sama, abin da ya kai iya ƙarshe, sannan kuma a ware wajen mata wanda za su yi zaɓen su, duk akwatin mata an sani, duk akwatin masu tsawon shekaru an ware, masu zaɓe ƙananan masu shekaru.
Baka ganin idan aka ce za a ware akwatunan mata da kuma na maza, aikin ba zai ɗauke su tsawon lokaci ba, wanda hakan zai yi kamar lokacin zaɓen ya zo dab da abin ƙurewar shi?
Ya kin san kowa da sunansa, kuma da kai print out za ka ga cewa ga maza nan ga mata nan, ka ware mata zuwa akwatin su, ka ware yan shekara 18 zuwa 27 ko zuwa 30 akwatin, saboda tinja-tinjar da ake da koko da ake da danna dattijai da danna mata da ake, yana sa mutane su frustration din su, su jawo shi su kirwa zaɓen saboda iskancin da ake a wajen. Kuma sannan shi mai girma shugaban kasa ya ɗau matakan cewa yana son lalle zaɓen nan kowa ya zama hujja ya ji ya shi, idan bai ba akwai tara. To ba za ta yi na je da babana ko na je da babata, dan iska ya zo ya hana ta zaɓe, na koma gida a hukunta ni. To yanzu hankalin mai saran kaba ya koma gari na, shugaban kasa ya zo ya ga me ya alƙawari bai mutane ba, su kansu yan majalisar jiha da tarayya wani alƙawari suka jama'a da ba su cika ba. Saboda haka idan suka haka, sannan aka mika majalisar tarayyar kafin ta doka ta tabbatar da cewa ita kanta kurakuran da ta yi ta samu kanta a gwamnati ta gyara. Idan ba haka ba, ba za ta yi kullun talaka yana zaɓen abin da yake so, ana kawo wanda ba bai zaba ba a ce shine zai kuma dole, saboda siyasa ta zama iyayen gida.
Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa kenan, dattijan siyasa a Kano. A baya-bayan nan ne dai cibiyar nan da ke bin diddigin kasafin kuɗin gwamnatocin Najeriya, wato budget, ta fitar da bayanai kan yadda 'yan majalisar dokoki ta ƙasa suka yi cushen ayyuka sama da 11,000 a kunshin kasafin wannan shekara, wadda adadin kuɗinsu ya tasamma sama da naira tiriliyan 6. Fitowar wannan labari ya janyo kace na ce ana ta tsegunguni a tsakanin 'yan Najeriya. Wasu na ganin yin cushen ba wani abin aibu ba ne tun da dai doka ta ba su dama, a yayin da wasu kuma ke cewa Ko ma wanne irin cushe aka yi, ba lallai talakawa su gani a ƙasa ba. Dakta Abdulsalam Muhammad Kani shine shugaban cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Ya yi mana tsokaci kan wannan al'amari.
Kawai abin da ya kamata mu al'umma mu mai da hankalinmu, na ɗaya, mu tabbatar da cewa kuɗaɗen da aka saka wa kowane aiki bai gota doka ba. Na biyu, ita majalisa ta tabbatar da cewa ta bibiyi ayyukan nan an aiwatar da su. Don waɗannan ayyukan guda 11,120 da wani abu, in aka yi su, Allah ne kaɗai ya san al'ummar da za su amfana da ci gaban da za a samu da raguwar talauci da abubuwa masu kama da haka. Kuma in ma fa da wata matsala ko laifi, to shugaban ƙasa ko gwamna, kai ne mai laifi, domin doka cewa te duk sanda majalisa ta gama gyare-gyaren kasafin kuɗi ta da maka da shi, to abin da ya kamata ka yi, ka sake yin nazari ka gani inda abubuwan da baka yarda da su ba, ka sake mayarwa gabansu su gyara su da maka da shi. Amma matuƙar majalisa ta gama aiki ta saka hannu ya zama doka, to fa zancen ƙorafi kwata-kwata bai kamata a yi shi ba. Saboda haka, da Allah dan Annabi, mu al'umma mu mai da hankali wajen bibiyar ya za a yi waɗannan ayyukan. Su kuma 'yan majalisa su tafi su oversight, su bibiya, su tabbatar an yi waɗannan ayyukan.
To amma dakta, inda fa babbar matsala take shine zargi ake yi an cusa waɗannan ayyuka ba kuma tare da ana da niyyar aiwatar da su a ƙasa ba. Ma'ana za a cusa aikin aje a kwashe kuɗin ta bayan fage.
Shi yasa na ce in ma fa da wata matsala, ba ta wuce ka ce matsala ta shugaban ƙasa ba ce. Kai shugaban ƙasa, doka ce ta ce duk sanda majalisa ta gama gyaran kasafin kuɗi ta dawo da shi. In har da matsaloli, to kada ka sa hannu, ka fito da matsalolin ka sake mayan musu. Me yasa fadar shugaban ƙasa da ta ga an cusa waɗannan ayyukan babu niyyar a yi su, za a ɗeba kuɗin, me yasa ba su mayar wa majalisa sun ce su je su gyara ba? Kuma shi yasa na faɗi cewa fa yana da mahimmanci mu ɗauke hankalinmu daga maganar sun yi cushe, tunda an cusa ɗin to ya zama doka. Kawai abin da yake gaban al'ummar Najeriya, mu tashi tsaye mu sa musu abin da ake cewa pressure that lalle lalle waɗannan ayyukan a aiwatar mana da su. Mu tuntuɓi EFCC, ICPC, mu bi dukkanin wani mataki da ya kamata a ce mu bi don mu tabbatar da cewar an aiwatar da waɗannan ayyukan. Sannan 'yan majalisunmu mu yi musu kira a ɗaiɗaikunsu, a duk wata kafa da muke da ita, mu yi ƙoƙari mu fito da cewa mun gano adadin ayyuka guda kaza da aka saka, adadin kaza daga cikinsu sun faɗo za a yi su a yankinmu ko a ƙaramar hukumarmu, saboda haka muna baka shara ka tabbatar da cewa an aiwatar da su. Wannan shine abin da ya kamata a ce mu tsaya mu yi, ba ƙorafe-ƙorafe ba.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC. Nan gaba kaɗan za mu dawo dandamalin siyasar Kano, amma kafin nan bari mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman matashin ɗan siyasar nan Nafi Usamatu Kogga, wanda ya leƙo ɗauke da wasu shawarwari ga mai girma gwamna Umar Namadi Ɗanmodi.
Gwamnatin jihar Jigawa ta Malam Umar Namadi Ɗanmodi tana fuskantar barazanar zaizayar magoya baya, domin in ka ɗauki gwamnatin gaba ɗaya, kwamishinoninsa da political appointment ɗin da ya da 'yan bokon da ya janyo ya zuba a gindinsa ba sa iya kare mutuncin wannan gwamnatin ta Malam Umar Namadi. Yau ƙungiyar mawallafa ta jihar Jigawa da APC sun barranta kansu da wannan gwamnatin, sun fito sun ce ba sa tare da wannan gwamnati. Sakamakon gwamnati ba ta saurara su, ba ta jin kokensu. Saboda haka ga ƙungiyoyi na masu magana a rediyo, su ma gaba ɗaya suna nan suna mitin, za su fito su barranta kansu da wannan gwamnatin. To muna jan hankali ga wannan gwamnati lalle lalle da ta tsaya ta saurari magoya bayan ta. Gwamnati jinka ce kan ɗaki ne, ba a ɗaga ki sai an taru. Haɗuwa aka yi aka ɗora wannan gwamnatin. Da ba da mu aka haɗa aka yi wannan gwamnatin ba, ba za mu ba da shawarwari ba. Amma muna ba da shawarwari ana kallon mu a matsayin makiya. Amma wannan gwamnatin a bayan idanta ma mun kakkare mata faɗa kala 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 kala.
Wanda wasu daga cikin jami'an gwamnati, musamman shugabannin ƙananan hukumomi, muna sanar da su irin ƙoƙarin da muke wa wannan gwamnatin. Amma shawarar da nake ba Malam Umar Namadi, ya kaɗe wa'annan kwamishinonin domin ba su da amfani. Wannan kwamishinonin nasa gaba ɗaya ba su da amfani. Akwai kwamishinan ma da yake a yankinmu wanda shi idan ma wai da an yi magana, ai wani baya tare da ɗan moɗi, bana tare da shi. To kai baka san cewa dalilin ka ne yasa wasu ba sa son ɗan moɗin ba? Wannan kwamishinan mai baƙin hali, mai baƙin cikin wani ya zama wani abu, kai baka san cewa dalilin ka ne cewa wasu ba sa tare da ɗan moɗi ba? Dalilin wannan kwamishinan mutane da yawa ba sa son ɗan moɗi. In dai ta wannan kwamishinan ne, mutanen da kuka kasa cin akwatunan ku, kuka kasa cin mazaɓun ku gaba ɗaya, majority political appointment ɗin da ɗan moɗi ya yawanci ba su iya cin akwatunan su ba, balle su ci mazaɓun su, balle su kawo ƙananan hukumomin su. To mai girma gwamna, wannan shawara ce muke baka, ka tsaya ka ɗauko 'yan siyasa kai tafiya da su. Wallahi wannan zai magoya bayan da ake buƙata, wane ya tafi a ce da rabu da shi ba komai, wane za ka wai ga bayan ka ga ba kowa sai wa'annan 'yan bambaɗancin masu ce maka malam kana kan daidai, gobe in ka faɗi a gwamnati su haɗu da kai a zage ka.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. A nan Kano dai babu labari mafi girma da ya wuce yadda dabi ko zaman doya da manja ke ƙara tumbatsa a tsakanin magoya bayan Gandujiya da masu goyon bayan Kwankwasiya, wanda kuma tsamin alakar ya ƙaru ne sakamakon batun sauyin sheƙa da ake raɗe raɗin zai iya ritsawa da madugun Kwankwasiyar. Alhaji Ismaila na Abba Afakallahu jigo ne a tafiyar Gandujiya, ya ce salon da jagoran su ke tafiyar da jam'iyyar APC ya sanya a yanzu babu wata jam'iyya da za ta yi tasiri a zaɓe mai zuwa kamar jam'iyyarsu.
Jagoran da yake tafi da ta kanta jam'iyyar APC, wato ƙwararre ne wanda ya san yadda zai mu'amala da jama'a. Iya mu'amala da jama'a da jan jama'a a harkar shugabanci babu abin da ya kai shi. Kyakkyawan shugabanci da riƙe mutane tukwane, kar ka sake su. Ka san aka ce ka riƙe mutane tukwane, wato in ka sake su me za su yi? Za su fashe, za su tarwatse. To shi Allah ya ba wa shi mai girma, wato tsohon gwamnan jihar Kano kuma shi jagora kuma shugaba na APC, iya yanda zai ja jama'a da kuma tarairaya da kuma haƙurin cimma nasara. Don haka wannan yanayin jagoranci nasa da neman cewa ku taho, ku taho mu haɗu mu yi wani abu da za mu ga cewa mun kai ga gaci a matsayin shi tsarin tafiyar jam'iyyar, ya sa ake ta samun wannan tagomashi ɗin da shauransu. Kuma ba abun mamaki ba ne yau ita siyasa ai Bature dama shi da ya kawo ta ya riga ya bata stamfinta, ya bata takenta, ya ce babu maki na dindindin, babu masoyi na dindindin. Yau idan aka ce Madugu ya dawo, ai dama gidansa ne. In ya dawo ya ɗora aka zo aka tafi, ai ba wani abu ba ne.
To amma ana ganin zaman ba zai iya yin daɗi ba.
A'a, ai iya a baya ma an faɗa cewa zaman su da shi da Shekaru ba zai yi ba, kuma aka zo aka zauna kuma aka tafi.
Amma dai sai da aka babe shi.
To ai an gwada, ai ko ba komai ya kamata a ce an gwada tsakanin dutse da kwai a gani mai yiwuwa.
Dutse da kwai a Allah, kai ma da kanka ka san dutse da kwai aka haɗa, ai waye dutsen waye kwai?
A'a, ai idan aka gwada, ai yanzu kowaye dutsen, kowaye kwan, ai kai ka sani, ka san waye jama'a suke ta ruruwa a kan shi, ka san wanda shi kuma yana ta ƙoƙarin ta yaya za a yi ma a samu. Saboda duk tafiyar da za ka yi ya kamata ka san zurfin ruwa da faɗin ruwa. Idan baka san zurfin ruwan da faɗin ruwa ba, da in ka shiga ka san ta ina ne gabar da za ka yi sauran fita.
Alhaji Ismail na Abba Afakallahu kenan, tsohon shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. To amma a wajen Sanusi Kata Madobi, sabon ɗan Kwankwasiya, Kwankwasa fa ya fi ƙarfin zunguri a wajen jemagu, kuma duk yadda yake so haka za a yi a siyasar Kano da Arewa.
Bari an baka labari, in kaga tinkiya da kare an haɗu ana kokowa, to ka zo ido da kyau ka gani, wannan karen ko farauta ba zai ba, zai yi halin tinkiya. Idan kuma ka ga an ɗauki ɗan kura an kai cikin karnuka an ajiye, to ina so in ya girma ko wasa ba zai ba, haushin kariya zai yi. Ai kowa da manufarsa, kuma siyasa ai manufa ce, kuma siyasa da kake ganin ta ajanda ce, kowa da ajandarsa. Mu ba muka zaɓi Tinubu a nan jihar Kano da sassafe, ina ga ma waɗannan mutanen da safiya da sassafe za ka ga yadda za mu kwaye da su, za mu kifar da su, za mu kori siyasa su. Su wancan 'yan ce na Abuja wanda mu mun zaɓi jam'iyya, ko kun zo kun tare daga 'yan mu'abba she kanku she 'ya'yanku ne wanda kuke so. Kawai mutane kun zama almajiran 'yan siyasa.
To wai wannan maganganun da kata kake yi, ya za ka yi da waɗannan maganganun naka a yau in aka ce Kwankwason ya koma cikin su ya haɗe da su?
Yanzu ba magujiyan ya tuba ya ga masallaci haramun ne?
In yau Kwankwason ya je ya haɗe da su, ya za ka yi da waɗannan
Baya na ce in ba maguje tuba ya ga masallaci haramun yayi?
Kai ya za ka yi da maganganun da
Kai nake tambaya, haramun ne? Kwankwason ya ga ba haramun bane.
Eh, to kai ya za ka yi da kalaman da ka
Kalamu ai muke bi yanzu mu Kwankwaso duk inda ya ja mu shi zamu ko suwa muka taras, kowa muka tara APC mu da Rabiu Kwankwaso.
To in kuka jefa ya zaman zai karke?
To ya shi da mu gidansu ne? Ai dama yan karo ne waɗannan jemagun. Ai ran da aka kada bishiyar jemage dole ne mu na yi guri. Ai Rabi'u Kwankwaso yake da injin kada bishiya kuma ina hannu za mu taya mu kada ita. Komai magana ya je ma wallahi muka kada bishiya wallahi ko dai tayi ko ya wuya wallahi.
Ko dai ku ne masu zuzuta wutar cewar dama in ya je ga danne kowa kawai sai ya dama dole haka za
To ai Rabi'u Kwankwaso ina tabbatar ma kan gwanci mai rangwangwan, ina gaya maka. Zakin dawa na salama, ina so in tabbatar ma a siyasar Kano da ƙasa, ko kana so ko baka so sai kai da shi. Ai din na gaya ma waɗannan agololin, waɗannan jemagun, wani mutum yana wani raɓe-raɓe na so wai zo ce wai zai kare wai darajar siyasa ta gidan Musa saboda kwaɗayi, haka dinga cewa wai ka ta wai ba abin da ba ba. To haihuwa ta kai ko so ne aka yi za a ce a kuɗin gado.
A yau so nake Sanusi Kata ka buɗe wani aiki guda ɗaya.
To faɗa mu.
Wai menene zahirin gaskiyar dalilin da yasa ka juya wa wannan jam'iyya taka baya da waɗannan iyayen gida naka?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka ma da alheri. Dalilin juyawa wannan baya, kaya na ka tuɓe min a kasuwa, aka yi mun tsirara, sai wani bawan Allah ya ɗebo riguna ya samu.
Waye tuɓe ma kayan a kasuwa?
Yan cire ceto suka tuɓe min kayan su tubur, suka yi mun tsirara, sai wani bawan Allah ya zo da kaya ya sa mana.
A gaban Musa Ilyasan aka yi ma haka?
Ko a gaban waye ma mana ba, a gaban waye ba a yi mana ba.
Kuma yana kallo shi bai sama wata rigar ba.
To sai ka yi kuma zance kake nema, wannan fa zance bai zo ba. Ni fa akwai aiki a guri na fa kala 100, ai in baka san gari ba ka sauri daka.
Alhaji Sanusi Kata Madobi kenan ɗan Kwankwasiya a jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.